Ta zama masu kallon mu, barkamu da daga hutun takaitaccen lokaci. Har ila dai kuna da sashen Kaftan TV a cikin shi na shirin jirki za muku a daidai wannan rana dai kuma wannan lokaci. Kun ga inda muka muku sharhin jaridun wannan rana, daga bisani muka je wata lokaci a yayin da kuma bakonmu na farko ya shigo, yayin da bakonmu na biyu wato yana nan tafiya. Yanzu haka mana tare ne da dan gwagwarmaya mai fashin baki, sannan dan kasuwa, sannan kuma dan siyasa, Comrade Abdul Aziz a wato Idris. Comrade, muna maka barka da zuwa.
Barkamu da safiya.
Da fatan ka iso lafiya. A dukkanin jaridun da muka yi sharhin su a yau, kusan sun mai da hankali ne ko kuma yi labaran su ya mai da hankali akan hiran da a tsohon mataimakin shugaban kasa, tsohon dan takarar shugaban kasa a jam'iyyar da dama, wato Alhaji Atiku Abubakar, a jiya da ya firar da wata kafar gidan talabijin da ke na babban birnin tarayya Abuja. Akwai wani kalamai da yawan da ya ji hankalin 'yan Najeriya cewar wannan zaɓe da ke tafi na shekara ta 27 kusan shine zaɓen da zai fito takarar shugaban kasa a wato na ƙarshe. Wannan magana nashi ta ja hankalin 'yan Najeriya, sannan kuma ta jefa 'yan Najeriya cikin a wato tunani. Me yake nufi? An kalli cewar tsohon shugaban kasa marigayi Malam Muhammadu Buhari shi ma ya haka, wato a shekara ta 2011 kwalam, kuma sai aka ga wato ya fito takara shekara ta 2015, har kuma Allah ya ba shi sa'a ya ci zaɓe, sai da yi wato wa'adi biyu, shekara a wato 8 kenan. Ba a ci wannan zance ne irin na 'yan siyasa?
Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Masu sauraro da kuma gidan Kaftan TV. Wannan bayanin da kai, ko in ce magana da kai akan batun hirar da aka yi jiya da Atiku Abubakar, wanda kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya ne, haka kuma wani ɗaya daga cikin jigajigai kuma dattijo daga cikin dattijan arewacin Najeriya. Lalle jiya an hira da shi, kuma a cikin hirarsa jiya ya bayyana cewa lalle yana ganin wannan ita ne a takara da ke ganin zai ta ƙarshe a shekarar 2027. To, duba da haka, zan iya ganin cewar akwai dalilin da ya sa, domin Atiku Abubakar bai taɓa yin wannan kalmar ba a baya. Akwai lokacin da ba na manta ya yi tunanin cewar a bashi ma ya yi one term, ina jin a 2023 ya yi wannan kalaman. Amma yanzu kaga tahowa 2027 yana maganin cewar yana ganin takara ne na ƙarshe da zai yi. Abubuwa guda biyu zuwa uku ne abin duba a nan, maybe ko su yayi considering ko kuma ko su yi la'akari da su yayi sa ya yi faɗi wannan kalmar. Na farko dai shine yanzu Atiku Abubakar na kyautar san yana gab da cika shekara 80. Bayan wannan, in ka duba shekara 2031, by that time shekarunsa sun haura 80 kenan. Saboda kaga shigarsa takara, shekaru ba za su yi masa wato abin nan, ba za su masa irin wato will not be at advantage for him da zai samu dama ya ce ya yi takara nan da wasu shekaru, lokacin da har ya haura shekara 80 da wani abu. Abu na biyu shine kuma maybe yana so ya jawo hankali a Najeriya domin ya samu ƙuri'unsu, a ga cewa to mutumin nan tun da ya nema a baya, ya nema a baya, ya sake nema, yanzu ya kamata a gwada shi, tunda ya ce wannan karin shine na ƙarshe da zai takara.
Shi da kanshi ya fara la'asar.
Shi kansa ya, yes. So wannan zai yana daga cikin maybe abin da ya sa ya wannan
To amma ba ka nan kamar inda ka faɗa, kamar salo ne irin na kamfen 'yan siyasa.
Haka ne, salo ne, amma kamar shi inda ya bambanta da magana da Buhari a baya, kamar yadda ka faɗa, shi Buhari tun da ya fara takara a 2003, 2007, 2011 da 2015, kawai yana lokacin da ya furta magana cewa ba zai sake takara ba, ya yana furta ne cikin fushi, ganin cewar yana ganin akwai zaɓen da an yi shi ba daidai ba, ko kuma ya ci ma an hana shi, an murɗe, kuma ya gwada ya ga hakan bai yi ba har sau uku kafin aka ci masa, ya janye wannan kalmar. Amma shi Atiku Abubakar bai taɓa irin wannan kalaman ba baya. Hasali ma abin da muke duba shine maybe ya duba cewar idan har bai samu takara a 2027, ko kuma bai ci ba zaɓen, ya samu takara kuma bai ci ba zaɓe a 2027 alal misali, zai bar wa wato na baya ne, zai bar wa matasa su ma su fito su buga su gwada, domin ya san lokacin sa ya riga yana gab da wato kurewa, domin shekaru wannan ba za su ba shi dama ya zo yana neman takara a shekara 80 da wani abu ba. Ina ganin ishi ne wani ba maganar 'yan siyasa kaɗai ba ne. Ya kamata mu ɗauki kalamansa da muhimmanci, cewar kuma in yaro a gaba ya saba kana sai mu ci to ai da a baya ka ce kaza, kaga ya bar layin da tije kuma ya shiga wani abu.
Har ila yau ana kallon kasancewar shi jigo a jam'iyyar ADC mai adawa, A satin nan sun wato jagoranci da kuma gabatar da wato gangamin taron su na ƙasa, a da wato aka tabbatar da sabbin shugabanni wanda su za su jagoranci ita wannan jam'iyya a wato ta ADC. An kalli irin karabatan da aka yi ta yi na abin da ya shafi a sabga ta siyasa, hatta ana kallon cewar gwamnatin APC ta hana su wato sai yin gurin za su yi taro. Ana kallon ga babban filin wasa na ƙasa da kuma babban filin wato Eagle Square, dandalin Eagle Square, an hana su, sai suka je suka samu wani guri a wato na daban. A wannan guri an kalli yadda jigajigai a wato suka yi nan guri. Shugaban jam'iyyar ADC na wato na ƙasa, David Mark, an kalli wato wasu kalamai yayi tare da kuma sakataren jam'iyyar wato Rauf Aregbesola, wanda yake magana kan cewar ai kusan ita jam'iyyar APC kamar jam'iyya ce wanda ta tara mayaudara, kamar ko a ce musu 'yan damfara ko kuma wato wani abu makamancin haka. Yaya ka kalli cewar da shi ma a jam'iyyar APC din yake, wanda ana kallon wato Rauf Aregbesola haya minista lokacin Buhari?
Ya dama ita siyasa sama da wannan. Yau kana can, gobe kuma in ka ga abin bai maka baka koma.
To ce da gaske ne ba ta da masoyi da mata kuma da Kasuwar buƙata ce kawai.
Ba ta da. Eh, kawai haka take, haka siyasa take. Shi yasa za ga dan siyasa yau ɗin yana ta babatu akan wancan, ya ce wancan, amma yau a waye gari kaga an zo ya duk kalaman da ya a baya ya rusa su. Irin wannan shine kaga ya faru da ma ba maudu'in ba, bari mu dan shigo da shi kaɗan. Shine ya faru da mai yin magana da yawun shugaban ƙasa, wato Daniel Bwala, wani lokaci in baka manta ba, hira da aka yi da shi da wani babban ɗan jaridar ƙasar Ingila, I think Hassan Mahadi.
Kwanakin baya.
Kwanakin baya, wanda ya rinka ɗauko masa kalamansa na baya yana fitarwa da su, yana cewa kai ne kace kaza, kuma yau ka ce kaza, kai ne kace kaza. Saboda haka anan har ya kai ga ya rasa ma me zai ce.
Ya fusata shi.
Domin ya riga an kai shi makura. Ga kanan kai ne kai bayanin, kuma ga ka yau ka ce wani abu daban. To kuma 'yan siyasar mu na Najeriya, ko in ce Afirka ma gabaki ɗaya, wannan ya riga ya zama wani al'amari wanda yake Rusawar aƙida ne, aƙida ta siyasa.
wani al'ada.
In za mu dubi irin tsofaffin 'yan siyasar mu irin su Malam Aminu Kano, ana tsaya wuri guda ne. Idan za mu dubi irin su kamar Waziri Ibrahim na Borno, za ka ga aƙida ɗaya ce, kuma layin wannan shi ake bi. Ba wani kwaɗayi ko wani dalili da ya sa a sauka, ba wani mukami da za ka bayar su sa su bar aƙida su. Za su tsaya akan aƙida su guda ɗayan nan. Irin wannan shine yake kawo yau ka kuma 'yan siyasar mu sun bar wannan layin. Ba a yin siyasar aƙida yanzu, siyasar munafurci, ƙarya da zamba ita aka fi sa a gaba, ko gane ba? Shi sa ga cewar ɗan siyasa ya ce maka wannan yau, gobe ya ce maka wancan. Rauf Aregbesola a APC, a gwamnatin Buhari lallai minista ne shi. A can a baya ya yi kwamishina a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta Lagos, har kuma daga baya ya zo zama gwamna, da wato yadda suke da shi shugaban kasa na yanzu, wato President Bola Ahmed Tinubu. Amma yau an waye gari kuma sun raba jiha, jam'iyyar daban, shi ma daban. In ka duba a taron da aka yi na ADC din wannan wanda aka yi na convention, har da rawa. Ya ciki rawa sosai ma, kuma inda yake kalamai yana faɗa cewa ba za su sake bari a yi naɗin sarauta a Aso Rock ba, babu KBC, ko gane ba? Ba za a zo ana zuba ana yin owambe ba. Bi ma'ana KBC, fadar shugaban ƙasa ba fadar sarauta ba ce.
Eh, fada ce ta mulki.
Fadar ce ta mulki, wanda kuma ana shiga wurin ne ta hanyar zaɓe. Kenan yana ganin cewa kamar Bola Ahmed Tinubu suna so su yana so ya yi naɗi ne kawai na sarauta, ya ɗauki rawani ya naɗa wa kansa kawai, ya ce ni ne na zama shugaban ƙasa, zan ci gaba da zama.
To ba kallon cewar maganar shi kamar 'yan Najeriya ce tana kan hanya, saboda har yanzu ba ga wani ko da irin a online, wato kafan sararin zamani zumunta, ko kuma a kafar shi yana neman kujeran wato Tinubu a jam'iyyar APC ba?
Shi Tinubu ko kuwa shi?
Eh, ma'ana shi Tinubun ana kallon cewar kamar yadda ka bada misali kalaman shi Rauf Aregbesola, sakataren jam'iyyar ADC, da ya bada cewar yana nema kamar wato ya ƙara naɗa kanshi a matsayin wato shugaban ƙasa, wanda kamar ma ba kamar ma rena kurun 'yan Najeriya, ko na kallon cewar ko an zaɓe shi ko ba zaɓe shi ba zai dawo. Ba kallon shi maganar Rauf Aregbesola tana kan hanya, duba da cewa kallon kamar APC tana nema da ce Tinubu shine single candidate?
Eh, no, abin da yake faruwa shine shi dai Tinubu wani mutum ne wanda yake Duk wanda ya san salon takun siyasarsa zai fahimci cewar mutum ne wanda duk inda yake siyasa sai ya karya lagon duk masu adawa da shi. A yayi a Lagos an gani. Bayan ya bar Lagos ma ya bar gwamnan Lagos, an gani yadda gwamna Ambode da wasu sauran gwamnoni wanda ya nada, wanda suka bi ka'idar abin da yake so a yi a Lagos, sun yi gwamnan sun gama lafiya. Amma Ambode da ya saba wa wasu aƙidunsa, wato aƙidun Tinubu, an ya soke shi, da kuma ya hana masa fatin ma da za ta ɗauke shi a matsayin ɗan takara. Kafin ni? Saboda haka shi Tinubu ya zama wani abin da Hausa ke cewa shago mugun madambaci. Wato kayansa lallai sai an shirya ma, domin ba don komai ba shine ƙoƙarin da yake yana so ya hana ma dukkan adawa. Ita kuma adawa in ka hana ta dama a siyasa, to me yake nufi kenan? Kenan kana so ka kwashe komai da komai ne. Yanzu daman dai jam'iyyar da ake ganin kamar za ta idan ƙalubale kenan, domin PDP dai an riga an sa ta aljihu, an sa ta aljihu.
An tashi ta aiki.
Ta tashi aiki, ko ba gane ba? To ADC nan ita ne ake ganin za ta yi adawa. To amma ita jam'iyyar ADC ɗin nan kuma kar ka manta, duk daga yan jam'iyyar APC sai da PDP su ne suka koma suka yi forming ADC. A yanzu da suka yi forming ADC, jam'iyya ce da tana da ƙalubale da dama, amma su suna ƙoƙarin su kulle wannan barakokin. To amma kuma lalle ana kunno musu wuta ta ko'ina da ko'ina. Sai sun yi da gaske kafin su iya, domin Bola Tinubu, kamar yadda na gaya maka, gogaggen ɗan siyasa ne, kuma ya san hanyoyin da zai bi ya karya lagon 'yan adawa.
Da ƙarfin mulki.
Ya ci gaba da mulkinsa. Da abin da zai kawo masa barazana na mulkin da yake a kai, kuma da wanda zai ci gaba da daga 2027 zuwa 2031, yana ƙoƙarin ya ga ya karya wannan adawar. Wannan is normal a siyasa, ana yin haka da siyasa tana yin wannan, ana yin haka. Akwai, ba wai a Najeriya kaɗai ba, akwai ina da ka sani, mun gani ko ta America da ake irin wani, akwai lokacin da is it Donald Trump ne ko wanne dan takara ne a baya suka rinka fafata da wannan matar tsohon shugaban ƙasar Amurka Bill Clinton, abin nan Hillary.
Hillary Clinton.
Wanda ita ma an yi ta mata irin waɗannan bita da kulli da wasu abubuwa. To sai dai su ya bambancin siyasar Amurka da ta nan, baya da za ka yi ka hana 'yan adawa fitar da ɗan takara, abu ne mai wahalar gaske. To amma anan abin da ake so a yi ma, ana so a hana ma ADC kwata-kwata fitar da ɗan takara ma.
A wannan gaba akwai wani labari a ita wannan jarida da yake magana 'yan majalisu ko wata 'yan majalisa ta buƙaci daga 'yan majalisa Amurka ta buƙaci da tsige ko a cire wato ministan, ƙaramin ministan tsaro, wato Abubakar Matawalle, daga kan kujeransa. Ana kallon duba da matsalan da ya zamanto kamar ƙungiyar tuwa ta Arewa, ita ma kuma labari ke magana kan cewar a lalacewa matsalan tsaro, Najeriya ta shiga wani irin yanayi kamar na yaƙi. Lalle tana kira gwamnatin tarayya a yi dukkanin miya domin ganin a wato an kawo wannan matsala. Shin kana kallon kila ba mamaki waɗannan 'yan majalisu na Amurka ko wani 'yan majalisa na Amurka, ganin wato gazawar su waɗannan ɓangaren shugabannin tsaro, ya sa kila suka yi wannan kira da a cire shi wato ƙaramin ministan tsaro?
To ka san ko a nan cikin gida a baya can an sha yin wannan kira-kira kafin ita ma ta yi akan batun Bello Matawalle. Akwai sarƙaƙiya al'amarin wannan wato rashin tsaro ko kuma ce ta'addanci da ake a Najeriya. Akwai wurin da in ka bi ka bi ka bi sai ka ga cewar akwai sa hannun 'yan siyasa. Akwai wurin da in ka bi ka bi sai ka ga cewar akwai hannun jami'an tsaro. Akwai wurin da in ka bi ka tafi sai ga cewar akwai hannun 'yan gari Akwai hannun sarakuna a ciki.
ko sarakuna.
Akwai wurin da in ka bi sai ga akwai steps wanda ke clear ga a bayyane, wato kafafuwa da sawu da hannuwa duka na wato ƙasashen waje. Hatta ita ƙasar ta Amerika da take wannan magana, mu ma muna zargin Amerika, domin kuwa USAID da sauran waɗannan ƙungiyoyin da suke zuwa domin ba da tallafi ko taimako na humanitarian da suke, duk munafurci ne. Mafi akasari ana amfani da su ne a rinka baiwa su waɗannan 'yan ta'addan makami. Ai ba daɗewa ba anan ga ɗan Amerika nan da ya zo jihar Jos, ya zo yake raba makamai ma Kiristoci, kuma yana tunzura su cewa su da hankali, wanda kuma dama an ji an yi ƙarya ana cewa ai ana kashe Kiristoci ne.
Saboda haka irin wannan kalaman da ta yi ba bako ba ne. Bello Matawalle, in ka dube shi, ya yi gwamna a jihar Zamfara State. Kafin ya zama gwamna, yes, akwai wannan ta'addancin dama ana yin sa a jihar Zamfara. Da ya zo zama gwamna, sai mu duba mu ga shin ya ba da gudunmawa wajen rage wannan ta'addancin ko bai ba da ba. To a nan ne inda zaka ga sarƙaƙe take. Akwai wasu abubuwa da ya wanda suna nuna cewar ya yi ƙoƙari ne ya daƙile wato a ita wannan ta'addanci, amma a irin tasa fahimtar da irin tasa hanyar.
To amma daidai wannan gaba, kana kallon matsalar tsaro kamar ita ta kai shi ƙasa a jihar wato Zamfara. Aka kawo Gona Dauda Lawal Dare, amma kuma yan Zamfara suna kallon cewar har yanzu wato kamar zanin bai canza ba akan abin da ya shafi a wato matsalar tsaro, sai kuma gashi sun haɗe a jam'iyya ɗaya. Ina makomar talaka jihar Zamfara?
Abin da ke faruwa shine, a lokacin da Matawallen yake gwamna, kamar da na faɗa ko labarin, ya bi wasu hanyoyi a irin nasa shi ganin cewar hanyar da ya kamata ya bi ya daƙile ta'addancin kenan. Bai ma'ana shi ya ɗauki abin da a turanci ake cewa non kinetic, wato hanyar da zaka bi ta hanyar sulhu da diplomasiya ko A sasanta, a warware matsalar, a yi zaman sulhu da waɗannan mutane da suke ta'addanci.
Sasanci.
Amma fa gaskiya kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. An ga abubuwa da yawa da wanda ta ko ba da hannunsa direct ba, amma ta hannunsa na baya ya yi musu abubuwa na jan hankali wanda ko ya taimaka musu da wasu abubuwa, amma a ƙarshe sai suka canza taimakon da ya musu zuwa ci gaban ta'addanci. Wannan yasa har yanzu wasu ke ganin cewar ya kamata a tsige shi daga minista, ko tun yana gwamna ma wannan ne yasa aka cire shi daga gwamna. Zuwan Dauda Lawal, tabbas akwai yiwuwar cewar an gano cewar Dauda in ya zo za a samu sauyi da kuma canji. Dauda ya zo da niyyar gyara, kuma ya zo da niyyar daƙile wannan matsala. To amma abin da ya hana Dauda cimma burinsa, da baibayi.
Kamanya?
Yawwa, da baibayin da ya samu shine shi ya zo ne a jam'iyyar adawa.
Ta PDP.
Duk tsawon shekarun wannan, ka gane, jam'iyya mai mulki ta federal government, saboda kasancewar Matawalle da sun raba jihar wato siyasa ta jam'iyya, sai zamana wato an ƙi bashi haɗin kai da gudunmuwa.
Saboda ba yana jam'iyyar gwamnati ba ne.
Daga jam'iyyar, daga wato ɓangaren jami'an tsaro. Idan yana so jami'an tsaro su je su yi aiki daga can other place, sai a ba su oda cewar ba a nan ba ake so su yi aiki.
Kamar yadda ya fito kwana wata bayani.
Yes, saboda haka shi Dauda Lawal ya zo da kyakkyawan manufa, kuma yana da tsare-tsare masu kyau da zai magance abu, amma rashin wato manufar a ɓangaren siyasa ita ta damalmala lamarin. Yasa ko da muke ganin cewar 'yan siyasan mu akwai hannunsu dumu-dumu a cikin wannan abu.
To amma wasu na kallon duk da gashi yanzu ya koma jam'iyyar gwamnatin, har yanzu dai Zamfara ana fuskantar mummunan yanayi na wato barazanar tsaro da kuma kai harare.
To yanzu ai sun haɗe wasu a siyasance, za mu gani a bayyane. Idan haɗe wasu a siyasance ya kasancewa ya kawo haɗuwarsu domin su haɗa ƙarfi da ƙarfe su magance wannan matsalar ta'addancin, to yanzu ne za a gani ai, tunda kwanan nan ne Dauda ya dawo nan, ya dawo APC. Saboda haka yanzu sai 'yan Najeriya su tsaya su sa ido su gani cikin shekara guda nan za a samu bambanci ko sauyi ko babu.
To kafin ka ci gaba, yanzu za mu ɗan je hutun da lokaci na muka rashin namu zai har ila. Masu kallon mu, kuna tare da sashen Kaftan TV a cikin shi da ke zamu kai tsina shirin jirin wannan rana. Kun ga inda wato muka faro shirin, wato muka kama ko shirin da bisanin muka je hutun lokaci, sannan muka shigo da bakon mu na farko. Yanzu kuma za mu je hutun lokaci, idan ɗaya bakon namu ya zo shi ma za mu shigo da shi, za kuma buɗe layi sannan ku shigo tofa albarkacin bakin ku. Da fatan za ku kasance tare da mu. Ku da aka ce mana da nan ba da jimawa ba.
Jama'a masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Har ila dai kuna da sashen Hausar Kaftan TV a cikin shirin jirgi zuwa muku kai tsaye daidai wannan lokaci. Yanzu kuma lokaci ne da muka ce hutun lokaci, kamar yadda ka tabbata suna cewa bakon na farko ya zo, a yayin da kuma shi ma na biyu Allah ya bashi a wato ikon zuwa. Wannan kuma ba kowa ba ne illa wato sai Honorable Hamza Abdullahi Kwantagora, a dan siyasa sannan kuma dan gwagwarmaya. Honorable, muna maka barka da zuwa, da fatan ka iso lafiya. To masu kallon mu kuma ga nan buɗe layi, za ku shiga domin ku tofa albarkacin bakin ku, ƙarin haske ko kuma tambaya ga bakin namu. Amma kafin mu samu kira na farko, za mu tafi kai tsaye ga shi a wato Honorable Hamza Abdullahi Kwantagora. Honorable, idan na zo gare ka, kusan mafiya yawanci jaridunmu na wannan rana sun ɗan tattaɓo akan abin da ya shafi hiran da aka yi da Alhaji Atiku Abubakar, tsohon mataimakin shugaban ƙasa, jiya a wata kafar gidan talabijin da ke na babban birnin tare Abuja, wanda yake magana kan cewar daga wannan takara na shugaban ƙasa na shekarar 27 ba zai ƙara fitowa takarar shugaban ƙasa ba. Duk da suna kallon cewa marigayi Malam Muhammadu Buhari shi ma taɓa irin wannan kalaman a shekara 2011, ya kuma ƙara fitowa takarar shugaban ƙasa 2015, sannan ya ci zaɓe. Ban sanya ka kallon wannan kalamai na Atiku ba.
To alhamdulillahi, ina yi kowa fata alheri. Abinda ni nake fahimta da wannan magana da shi Wazirin Adamawa ya yi shine yana ƙoƙari ya tabbatar da a tsarin demokradiyya, kuma mu ba mu ga laifin shi ba, duk da yake ya nema ya sake ya nema. Kuma yanzu a tsarin demokradiyyar Najeriya ba mu da wani jigo wanda yake kallon mu, ya damu da al'amarinmu, kuma yake zama tare da mu, ya shawara tare da mu irin Atikun Wazirin Adamawa. So saboda haka a wannan yunkuri da ya kuku shawara da ya yi na ƙashin kanshi, mu muna nan, mu ma muna namu tattaunawan. In mun ga akwai yiwuwar mu mara baya akan wannan sake rashin tsayawa takara nashi, insha Allahu za mu ma za mu fito. Amma in ba mu ga sai hancin sake tsaya takarar shi ba, to gaskiya za mu je mu bashi haƙuri har gida. Kuma balle ma mun san in Allah ya yarda ma shine shugaban ƙasar Najeriya, don ba mu ga ɗan takarar da zai iya kashe shi ba a halin yanzu.
Amma APC suna ganin cewa wannan kalamai nashi alamu ne ce kamar ya kare ne.
Ba kariya ba ne, sake shiri ne. Ai ja da baya ga rago ba gajiyawa ba ne. Sannan bayan haka nan kuma, idan Atiku yau ya fito ya yi irin wannan kalaman, ba shine yana nufin ba zai ci zaɓe ba, ko ba shine yana nufin ya ji tsoro ba. A'a, shi yana ganin cewa yin haka tabbatar da demokradiyya ne. Sannan kuma shi ya tabbatar, mu ma 'yan Najeriya mun tabbatar, muna da assurance 100% cewa this time around, in Allah ya yarda, Atiku Wazirin Adamawa shine zai zama shugaban ƙasar Najeriya. Don ina mai tabbatar maka, a Najeriya ko da ba mutane a Najeriya, in aka aji gawa sai ya kada Tinubu. So saboda haka muna da wannan assurance, sai sa shi ma cikin confidence da abin da ya hito yi bayani akan cewa in ya kare wannan karo ba zai sake tsaya ba. Amma insha Allah za mu ci gaba da lallashin shi mu ba shi haƙuri.
Ana kallon a satin da ne jam'iyyar ADC ta gudanar da taronta na ƙasa, an kalli yadda wato mutane suka taru a wajen waɗannan taro. Jam'iyyar APC ta kira wato wannan taro na 'yan jam'iyyar ADC a matsayin wato taro wanda yake ba shi da wani manufa, sannan kuma taro ne kawai irin wai na a 'yan shan shayi, wasu ne waɗanda suka fito da wasu jam'iyyoyi wanda suke ganin da burinsu ya cika ba za su fita daga jam'iyyar da suke ba. An kalli sakataren jam'iyyar wato APC na ƙasa, wato Rauf Aregbesola, wanda shi ma yake raddi ga jam'iyyar APC a bisa su kalamai nashi da yi, ta fito kuma ta mayar mai da martani cewar shi ma lokacin da yake APC din wato ba abin da ya zama ta tsinana, sannan kuma a yanzu jam'iyyar ADC ba wai wani abin da za ta tsinana.
To alhamdulillahi, an yi a zaɓen a
To kafin ka ci gaba, ga wani mai kira na farko. Da muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ka rage sauta akwati talabijin ɗinka ko ka kashe.
Na'am. Sunana Ali Shu'aibu Layin Liman a garin Dutsen Wai a ƙaramar hukumar Kubau a jihar Kaduna.
Na'am, to da fatan ka tashi lafiya, muna tare da kai.
Yawa, ina maka kai mai gabatarwa da manyan baki barka da safiya.
Na'am, to muna amsawa.
Yawa, na ji maudu'i da aka tattauna.
Na'am.
A zahirin gaskiya akan wannan maudu'in, ni kaina ban ji daɗin kalamin da mai girma Atiku Waziri Adamawa Alhaji Atiku Abubakar ya faɗa na wannan shi na ƙarshe ba. Ko da yake kamar yadda mai magana ne yanzu ya faɗa, insha Allah ma shi ne shugaban ƙasan gobe. In Allah ya da 2027 shi ne shugaban ƙasa bi.
Izinin lahi. Saboda haka abin da ni nake kira ga mu 'yan ƙasa, don Allah mu fito mu kaɗa ƙuri'a, mu kasa, mu tsare, mu raka, mu jira sai mu tabbatar da an tabbatar mana da abin da muka zaɓa shi aka bamu. Bayan haka kuma, da ina da hanyoyi da zan ba mai girma Atiku Adamawa shawara, saƙon ya je gare shi, ko kuma ko dan Allah ku min taimako a mika wannan roƙon na saƙon na gare shi.
Yana jin ka.
Na ɗaya, don Allah ina roƙo da a sanar da shi ya daure a ɗauki jama'a masu mutunci, masu imani, ya tura su umara, a je a yi ta addu'a Allah Ubangiji duk wanda zai kawo mana magudi ko tashi hankali a zaɓe ko kuma ya yi wani abu na rashin gaskiya, Allah kai mana maganinsa, kuma a ƙara mai da addu'a Allah ya tabbatar da shi a shugaban ƙasa.
Na'am.
Na biyu kuma, mu 'yan ƙasa, don Allah mu tsaya, mu fito mu yi ƙuri'a. Babban damuwar da yake ci min tuwo a ƙwarya shine ɗan arewa kullum bai da wayo, bai da wayewa. Sai ka ji ɗan arewa yana cewa wai shi ya ma daina zaɓe, shugabannin nan azzalumai ne, kaza kaza. To idan ka ce haka, wani yanki ne babu? Kuma sannan wallahi Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar wallahi ya ma arewa da Najeriya gata, domin shi ya jagoranci kada shugaban kasa Olusegun Obasanjo da ya yi karo na uku. Ya zo Goodluck Jonathan aka yarda ne aka ce kansa ɗaya da gwamnoni, ya karya, ya janye gwamnoni bakwai aka mara ma Buhari. Wannan abun yanzu da tun lokacin Obasanjo da an canza, da yanzu ba dama ina ba yanzu Obasanjo ne ke mulki, ya zama to kawai naɗi coronation kamar yadda ake a Kamaru. To ba za mu yarda da irin wannan mulki ba. Kuma Allah muke gaya ma, Ubangiji Allah, Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta la ilaha illa ant wahdaka la sharika lakal mannan ya badi'us samawati wal ardi ya zul jalali wal ikram ya hayy ya qayyum bi rahmatika astaghith la ilaha illa anta aslih li sha'ani kullu wa la takilni ila nafsi tarfata aini bi rahmatika ya arhamar rahimin. Insha Allah Atiku Abubakar shugaban kasa.
To muna godiya da wannan gudunmawa naka. Muna godiya da wannan gudunmawa naka. Da fatan da Allah masu kira za su riƙa takaita jawabansu saboda a ba na baya dama su masu shigo su tofa albarkacin bakin su. To kafin mu samu mai kira na gaba, kamar ina ganin ai honorable, to ga wani mai kira na gaba. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Allah ya taimaki Malam Abdul.
Eh, Yusuf Lukware ne.
Malam Yusuf Lukware, barka da asuba.
Eh, barka da wannan lokaci.
Yana magana da Mu'azu Shu'aibu Adam, sakataren jam'iyyar PRP na jihar Plateau.
To wa APC sun ce makulli ya faɗa ƙasa.
Ha ina, ai makulli yana tsaye cir a hannunmu.
To.
Ya Malam Yusuf Lukware, gaskiya ban samu ba san rashin wuta, a bani labarin jaridar Daily Trust kawai.
To labari ko da ba na Daily Trust ba ne, yawanci dai labarin jaridun sun mai da hankali akan abin da ya shafi a kalaman da Alhaji Atiku Abubakar je a wata kafan talabijin da ke nan Abuja da tafi cewar daga wannan takarar shekara 2027 ba zai ƙara fitowa takarar shugaban ƙasa ba, wato zai koma gefe. Ban sai a kalli wannan kalami na shi ba.
Eh to gaskiya Malam Yusuf, wannan maganar da Atiku ya faɗa, yawanci 'yan ƙasa ma su sun so a wannan lokacin ne. Saboda menene wannan abin da Atiku ya faɗa, ko ba haka ba ne, su 'yan ƙasa dole za su sa shi dole ya mai ritaya dole. Saboda menene shekaru ya ja mai, ba wai cewa tsakani da Allah dole Atiku Abubakar ya matsa gefe a kawo matasa, saboda yanzu ƙasar muna ganin tana hankoro kuma tana shauƙin matasa. To dole su wa'annan da suka ɗibo wa'annan lokacin dole su kauce su ba wa matasa mu, don su da suke da jajayen sawu. Yanzu matashi zai iya duka maka a gudan kilomita nawa ba tare da ya gajiya ba, amma da tita irin su Atiku yanzu ai tafiya ta tafi. Malam Yusuf, Allah ya saka da alkhairi, fatan za a tashi.
Amin. To muna godiya da wannan gudunmawa na kare na wannan lokaci. Ga kuma mai kira na gaba. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, makoci na.
A makwabcina, barka da safiya, barka da ƙoƙari.
Na'am, to barka da wannan lokaci.
Yawwa, ina muka fatan alheri, ina ma bako barka da zuwa wannan gida, Allah ya kuma da shi gida lafiya.
Amin, duka suna amsa.
To a ni zan je kai tsaye akan abin da ake tattaunawa, musamman abin da ya shafi shigowar gwamnatin jihar Zamfara cikin jam'iyya ta APC mai mulki. Wanda ake ganin kamar za ta iya kawo zaman lafiya a jihar. Mutane kuna mantawa ne da ku da 'yan jaridu, haka shi abin da ake tattaunawa, ba wani abin da zai iya canza ma in ba ma ya ƙara kawo rashin kawo zaman lafiya a ciki ba. Don Baka manta ba, in baka manta ba cewa duk lokacin da aka ce ga wancan ga wancan ana gasa da shi, ina mai tabbatar maka dole a samu wanda yake ya fi wani kirki a ciki.
Saboda me?
To amma duk lokacin da aka ce an riga an haɗa abu ɗaya, ba za ku iya zuwa ku ƙetar da talakawa daga cikin bala'in da suke fama da shi ba. Kun zama opposition, kun zama gu ɗaya, ba wani opposition. To wannan talaka zai ƙara na kudan shi, talaka zai ƙara shiga cikin mawuyacin hali. Ka ɗauko nan jihar Katsina ko jihar Sokoto ko jihar Kaduna, ai jam'iyyar da suke yi ai jam'iyyu ne na gwamnati. To a nan jihar Katsina misali, ba jam'iyyar gwamnati ba ne, wani irin cin kashi ne ba a ma mutane a jihar Katsina? Wani irin kisa ne ba a yan ta'adda ba sa mutane? Da ranar iri iri za ka iske ɗan ta'adda, kowa san a inda sai kuma ana ganin su da bindigun su tana wucewa, kuma ba wanda ya yi sun kanzo. Saboda haka shigowar shi jam'iyya ta gwamnati ba zai taɓa canza mu tuwo suna ba, tuwo sunan shi tuwo yana na aiki yake. Abinda ma zai ƙara lalatawa, to matsalar tsaron ma za ta ƙara lalacewa, domin cewa shi gwamna yana bakin ƙoƙarin shi da cewar ya kawo ƙarshen ta'addancin da ake fama da shi da rashin zaman lafiyar da ake fama da shi. To amma yanzu irin kuɗaɗen da za a wawura a jihar Zamfara, to ba su da 'yan adawa, za ka ji shiru bakin su ne, dukkan duk kuɗaɗen za ka ji ba banza. Hatta shi kuɗin da ake zargin Matawalle da cewa ya yi ma gwamnatin jihar Zamfara banna, to shi ma wannan ba za ka sake jin wannan ba. Hatta shi ma gwamnatin jihar Zamfara da ta kawo kwamfani cewa akwai lokacin da akwai 'yan ta'adda ta ɗauko hayar mutane daga Maiduguri, amma ga 'yan ta'adda suna yin ɓanna, aka kira su zo gurin, amma aka kira shi daga sama aka ce su bari. Duk ire-iren wa'annan abubuwan da gwamna ke faɗi, shi ma yanzu za ka ji shi sun. Saboda haka matsalar tsaro matsala ce kawai na gwamnoninmu, suna da harkar, suna da ƙarfin ikon da za su kafa ainihin 'yan bijilanci nasu, waɗanda ma sai su fi ƙarfin 'yan sanda ko don aiki, su ne za su kafa a ba su kayan aiki su firfici waɗannan azzaluman.
To muna godiya, akwai mutane akan layi.
Su ne ba abin da ke damuwa. Allah ya kawo mana zaman lafiya a arewacin Najeriya, kuma ya haɗa mana shugabanni na gari wanda za su taimake mu, su albarkace mu, mu koro ku tashi lafiya daga Goga Habu da bai jihar Kaduna.
Na'am, honorable, na dawo gare ka, za ka iya dora daga inda muka tsaya.
To alhamdulillahi, in ka dubi yadda aka yi ta kai ruwa rana akan wannan taro da ita jam'iyyar ADC ta yi ranar 14 ga wannan wata, za ka ga abu ne wanda yake ya zame muna abin da ba za mu manta da shi ba a tarihin demokuraɗiyyar Najeriya. Saboda in ka dubi yadda ita shi ministan Abuja ya ta kai ruwa rana don ya tabbatar da cewa ya murƙushe ai abin ya hito hili wanda shi har ya yi ta ƙoƙari ya kare kai
Amma zargi ne wannan. To amma ya fito ya ce shi bai ba wani izini da aka nema gurinsa.
Eh, to haka dai yake faɗi, tunda ai har an ba mu acknowledgement, ai bayan da muka aika da takardanmu ya kuma ba da acknowledgement cewa an karɓa. To ban ga dalilin da zai sa kuma bayan ya ba da acknowledgement cewa ya karɓa kuma ya dawo daga baya ya ce kuma shi bai yadda ba. That is number one. Number two kuma, ya yi ƙoƙarin wanda muka je muka samu kuma muka karɓi wuri a wurin shi za mu yi taro, ya kuma sake koma ya ce zai yi revoking wurin da ya bayar da za mu yi taro. Har sai da ya kira mu muka ce to mu tun da mun riga an yi rubutu tare da shi, babu maganan canzawa sai an gama. Ya bari in mun ci sha Allahu ma ba abin da zai faru, kuma bai isa ma ya ce zai yi revoking din. To a ga an ta samun takaddama iri-iri wanda shi ya yi ta kai ruwa rana yana ta ƙoƙarin yi mana zagon ƙasa da sauransu. To alhamdulillahi, mun faruwan wannan abin gaskiya mun ji daɗi, kuma ya ƙara kawo ma jam'iyyar ADC mutunci a idanun talakawa, ya kawo musu wayewan kai. Don faruwan wa'ina abubuwa ya sa wanda bai sha'awan jam'iyyar ADC ya dawo ya fara santa, wanda kuma ke jin tsoro yana ɓoye kanshi, maybe wala Allah yana ma'aikacin gwamnati ne, yanzu ya hito ya fara bayyana fuskan shi. Da waɗanda ma suke ta ƙoƙarin ba mu goyon baya ta ƙarƙashin ƙasa, sakamakon suna jin tsoron kada wai wani ya cutar da su ko ya masu wani abu ko ya hana masu wani abin da Allah bai masu ba, su ma sun fara bayyana kansu. Kuma an ka dubi yadda manya-manyan mutane Jigajigan mutane suke ta tururuwa suna komawa jam'iyyar ADC sakamakon irin wannan makirce-makirce iri-iri da suke ta hitowa da shi ta ɓangare da dama. To mu alhamdulillahi, sai dai mu ƙara yi ma Allah godiya, mu kuma yi ma talakan Najeriya godiya, don wannan abin da ke faruwa ba jam'iyyar ADC ne kaɗai ya kamata a yi ma murna ba, hadda
Na'am, to Comrade, idan da dawo gare ka, wato hukumar da ke lura da yanayi ta Najeriya wato ta fitar da wani alƙalama ko kuma nasa cikin magana kan cewar akwai yiwuwar wato damunan bana a fuskanci jihohi 33 za su fuskanci ambaliyar ruwa, tare da nan wato babban birnin tare Abuja. A dukkanin shekaran aka zo, lalle ilalla za ka ga ana fuskantar irin waɗannan wato ambaliyar ruwa sakamakon wato mamakon ruwa. Kana kallon mamakon ruwan shine ke taimakawa wajen samun ambaliyar ruwan, ko akwai wasu matsaloli wanda ya kamata a ce tsakanin gwamnati da kuma mazauna yankunan a ce an yi wani tsari wanda zai zama turo ana ba shi hanya, ana kuma yin gini akan tsari, akan daidai, da kuma kauce zuba wasu abubuwa wanda yake za a toshe ma ruwa hanya?
Na'am, kamar dai da Hausa kan ce, an daɗe ana ruwa ƙasa tana shanyewa.
Na'am.
Ba yau ba ne ake wannan hasashe a cewa za a samu ambaliya na ruwa a wurare, kuma har ma mu ga ambaliya ta faru. Shekara 2 suka wuce, garin Maiduguri gabaki ɗaya ruwa cinye shi. A shekara kusan a jere, ina jin shekara 4, 5 baya da suka wuce, garin Lakwaja, wasu garuruwa amin da suke kusa da Lakwaja da kuma Lakwaja din wani ɓangare nata, ruwa yake shanye su. Amma kuma sil an gagara ɗaukan matakai. Matakan shine ba wai gwamnati kaɗai ba ce, gwamnatin ma ta gaza ta wasu wuraren wanda ya kamata a ce wasu an janye wasu ruwan, an yi dam da su a wani guri, ko an creating canal yadda zai rage ƙarfin ruwan da zai rinka yin ta'adi irin wannan. Su ma jama'a a nasu ɓangaren suna toshe magudanan ruwa, kwalbatoci na cika, drainage wato hanyar da ruwa zai bai wuce, za ga ƙasa ta cike ta, taki an zuba, bola an zuba, duk irin wani abubuwan su suke kawa a samu wannan ambaliya ta ruwa, ruwa ya toshe ya ci mutane har a rasa rayuka. Wannan gaskiya abin bakin ciki ne. Ya kamata a ce a yanzu mun wuce wannan wurin, in dai da ana bin tsarin yadda ya kamata. Alal misali, kamar yadda na faɗa, akwai wuraren da ana buƙatar dam dam. Ba na manta a jihar ta, jihar Jigawa, shekaru a jere a jere kusan 10 ruwa yana cinye wasu yankuna a yankin tsakanin Hadeja zuwa Jahun zuwa ƙasar Ringim, cinye garuruwa. Kuma still bayan ruwan ya janye, mutane za su dawo su ci gaba da rayuwarsu, kuma ya ci mutane a lokacin ambaliya din. Me yasa an gagar ɗaukan wato matakai?
To ga wani mai kira na karke, wani mu jiwaye. Da muke tare? Wa alaikum salam wa, da muke tare?
Ina kira da Alhaji Bello daga Niger State.
Alhaji Bello daga Niger State, kana da minti 1.
Ina muku barka da
Na'am, to muna amsa, kana da minti 1 gyal ba da.
Ok, to ina son yi magana akan gwamnoni da suke komawa jam'iyyar gwamnati saboda su ci zaɓe.
Na'am.
Sun yi kuskure, ba karamin kuskure ba.
Na'am.
Kuma musamman shi gwamna Zamfara, Dr. Lawal Dare. Ya tuna cewa gwamnati ya kada ya ci zaɓen nan. Sannan ya tuna cewa shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari gwamnati ya kada ya ci zaɓe. To su sani cewa Allah ke ba da mulki. To kuma idan suka yi kuskure yanzu, wannan jam'iyyar da suka shiga na gwamnati, yadda talaka yake kyamar jam'iyyar gwamnati nan, to wallahi za su faɗi zaɓe. Kuma muna addu'a Allah sa su faɗi zaɓe, tunda sun manta da Allah ke ba da mulki. Abu na biyu, Atiku Abubakar gaskiyar magana shi ne mafita a Najeriya. Don saboda shi ya san harkokin ƙasar nan, shi ne wanda yake gogagge a siyasa a ƙasar nan, kuma shi ne muke fata, muna ganin zato, tunda zato ne yanzu, sai dai talaka ya zato kawai, shi ne muke gani shi ne zai kai mu wato a tudun na tsira.
To muna godiya.
Gaskiya kenan, Allah ya taimaki wannan tashar taku, Allah ya kara mana zaman lafiya a Najeriya, Allah haɗa kawunan musulmai, ya haɗa kawunan a kabilun Najeriya gabaki ɗaya, Allah mu zaman lafiya. Na gode ƙwarai.
Amin. To muna godiya. A Comrade, cikin saƙon ɗaya, me kiran ka ga Najeriya? Comrade.
Salamu.
Ce cikin saƙon ɗaya, me kiran ka ga Najeriya?
Kira na ga Najeriya shine abin da zan gaya musu shine wato suka sani fa a zaɓe da yake zuwa 2027 nan, su tsaya su yi la'akari da wani abu guda ɗaya. Dukkan 'yan takara na a 2023 kowannen su ya ce da mu zai cire wato tallafin mai. Ko da madama Atiku ne ya ce da mu zai cire tallafi, ko da Peter ne da mu zai cire tallafi. Tinubu ya zo da ya cire tallafi, yanzu mun ga yadda aka sha wahala.
Ba na ji akwai wani ɗan takara da zai zo ya ce zai dawo tallafi.
To kana ganin Atiku ya zo Ba zai dawo da wannan tallafin ba?
Zai wahala.
Tunda 'yan
Don abin da zai dawo, in an dawo da tallafi, matsalar da za a fuskanta har sai ta fi tallafin ma da cire shi da aka yi a yanzu.
To 'yan Najeriya suna tambayin da aka ci tallafin shi ta kuɗin tallafin ina ji?
Ana ba jihohi, ana ba gwamnoni, ai ga nan biliyoyi ake ba su masu.
Honorable, a cikin saƙon ɗaya, me kira ka ga 'yan Najeriya?
To, kira na ga 'yan Najeriya shine mu mai da hankali, mu ci gaba da addu'a, kuma mu ci gaba da roƙon Allah, saboda Najeriya tana cikin wani irin mawuyacin hali a irin wannan demokuraɗiyya da ake yanzu, ko mulkin soja ba irin shi ba. So saboda haka dole ne mu sa shi cikin tarihi, mu tabbatar da cewa mun rubuta shi, mun ajiye, saboda na baya idan sun zo su gani. Sannan kuma kowa ya buɗe idanun shi ranar zaɓe, mu fito kuma mu da kwarkwata, mu zaɓi cancanta, mu zaɓi wanda muke ganin yana tare da mu, ya san damuwan mu, yana tare da talakawa.
To muna godiya. Yanzu ku lafiya, Allah kuma da ku gida lafiya. Amma su kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka kamo ƙarshen wannan shirin namu na sharhin jaridun wannan rana. Sai kuma da fatan za ku ƙara kasance tare da shirin Kaftan TV in Allah ya kai mu gobe ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 domin kawo muku wato na sabon shirin. A madadin baki namu da muka kasance tare da su, wato Comrade Abdulaziz Idris, dan siyasa, dan gwarmaya, sannan kuma dan kasuwa, sannan sai bakonmu na biyu, wato Honorable Ambassador Hamza Abdullahi Kwantagora, wanda shi ma muka kasance tare da su. Duka a madadin su, ni Yusuf Shehu Koro ne da mutum cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, assalam, huta lafiya.